Jarumin TikTok Sultan ya shaƙi iskar 'yanci. An dai bayar da belin Sultan ne bisa wasu sharuɗai da aka gindaya tare da karɓar wasu kuɗaɗe a matsayin kuɗin beli. Har yanzu dai babu wanda ya san cikakken abin da Sultan ya yi aka zo har garin Kano aka kama shi, aka tafi da shi Abuja kuma aka yanke masa hukunci. Sai dai a wannan lokacin kotun ta bayar da belin Sultan bisa wasu sharuɗa da kuma wasu dokoki da aka kafa. Mutane da yawa daga cikin 'yan social media kamar irin su Aminu J Town da kuma su Ɗan Baban Gawuna an hange su a cikin bidiyon Sultan ɗin inda ya fito, inda kuma yake godiya ga waɗanda suka taimaka masa har ya kai ga ya fito. Tun daga kan 'yan siyasa da kuma 'yan social media waɗanda suka yi ta yayata abin har ya je gaba har zuwa lokacin da aka samu aka ce yau ya fito.
To assalamu alaikum jama'a, alhamdulillah muna farin ciki ga Sultan ya fito. Da farko muna buƙatar ainihin saƙon godiya ga mutanen da suka yi postin Sultan da wanda suka mana ƙoƙari. Za ku gani a page ɗin shi, ba a page ba za ku gani ba. Mu dai mun ƙara bidiyo ne mu tabbatar wa mutane cewa Sultan ya fito kuma yana lafiya kuma ya ji daɗin abin da mutane suka mai. Duk waɗanda suka yi postin ɗin Sultan babu wanda ban na nuna masa ba, saboda ina nan ina tarawa ina ajiyewa, saboda ya fahimci cewa mutanen arewa suna son sa, saboda Sultan ya fahimci cewa abin da yake mai kyau ne, shi yasa mutane da suka ji ya shiga matsala suka damu. Inda iri na ne na shiga matsala da ke dama ni wasu haushi na suke ji yakan musu daɗi, amma shi da ke mutum ne na mutane kowa na ƙaunarsa, da ya shiga damuwa duk arewa ya ɗauka. Wallahi tallahi kana da masoya. Idan a arewa akwai TikToker mai masoyanka, Allah ya tsinan, dan in ka ga TikTok ta tsaya cak, mutane sun nuna maka ƙauna da soyayya, sun shiga damuwa a halin da ka shiga. Saƙon godiya dai za ku gani a page shi, Sultan yana godiya kuma ya fito lafiya, kuma ya ga addu'o'i da irin protest da yadda kuka yi maganganu a kansa masu kyau da irin support da goyon baya da kuka bashi. Allah ya saka da alkhairi. Da wannan nake ba wa mutane makiya na haƙuri, dan girman Allah dan annabi ku ya haƙuri ku yafe mun. A sassauta wuta da ma, a sassauta wuta, a sassauta wuta. Sultan ya ce yana godiya. Yawwa, to muna godiya.
Ya fi wa ƙani na ba wani gwani ba.